Bismillahirrahmanirrahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 8. Gele kawai ta ja tare da makullin mota. Kowa bata faɗa ma ba, ta fice a gidan har ta kama hanyar gidansu. Ta tuna yau kila Abba na gida. Kuma ta san halin mahaifinta, kawai ta wuce gidan Anti Zaliha. Da ƙyar ta ƙarasa cikin gidan tana shiga falon. Wani sabon kuka kuma zuwa mata. Anti Zaliha da ke kicin da gudu ta fito tare da sakin salati. Tana tambayar me ya faru, sister. Ta janyo ta suka shige ɗaki don kar mai gadin mai gidan ya ji ko kuma yaran. Sai da ta bata ruwa mai sanyi ta karɓa, ko tsiyayawa ba ta yi ba. Ta kwankwaɗa sannan ta miƙa mata goron. Cikin damuwa Anti Zaliha ta ce, "Sister, lafiya, me ke faruwa?" Sai hawa yake bin kuncinta ta ce, "Please, ki min bayani yar uwa, kin ɗaga min hankali. Sakin ki yayi ne?" Ta girgiza kai. "Kun yi faɗa ne?" Nan ma ta ce a'a. Ta ce, "To ki faɗa min damuwarki. Ko kina da wata 'yar uwar bayan ni ne?" Ta ce a'a. "To ki faɗa min mana." Cikin kuka ta ce, "Anti, na cuci kaina." Ƙirjinta ya buga dam. "Ki faɗa min me ya faru." "Anti, ki taɓa ƙirjina, harbawa yake yi kamar zai fita. Wallahi anti, ina son shi. Ban san lokacin da na fara son shi ba. Anti, ba laifina ba ne ba." Cikin kuka ta ce, "Na shiga uku," tare da fyace majina. Anti Zaliha ta ce, "To dan kin fara son mijinki shine me? Ai hakan ake so, me na kuka kuma?" Ai sai ta tuna cewa ɓaran da take son ta faɗa abin kunya a yi mata aure da mai gida ta kuma ta koma son yaron gidan shi. Ba arziki ta saita kanta ta fara share hawaye. Anti Zaliha ta tambaye ta, "Sister, akwai wani abu ne daban da yake damun ki? Don wannan kukan naki ba wai na soyayyar mijinki ba ne kawai." Ta tattaro sauran natsuwarta ta ce, "Anti, ba komai, kawai bana jin daɗi ne." Anti ta yi murmushi tare da cewa, "Ko dai kin halbi ne? Dan na ga kin yi wani fresh, kin ɗan rame. Hope abin baya baki wuya sosai." Ta ce, "Ban gane ba, anti." Ta ce, "Za ma ki gane ne. Ke kin faye zurfin cikin tsiya. Komai ba kya iya buɗe baki ki faɗa ma kowa, har ni da nake ‘yar uwarki. To shikenan." Ta ja bakinta ta tsuke don ita bata ma san me za ta ce ba. Haka dai ta koma kan gadon Anti Zaliha ta kwanta. Ta ce, "Ni dai bari in ƙarasa girki na, mijina na gida. Ki fito ku gaisa, yana falon shi tare da yaran." Ta ce, "Okay." Ta miƙe tare da goge fuskarta da wiper, sannan ta ɗan shafa hoda da lips, sannan ta nufi falon mijin yayar tata tana yin sallama. Yaran suka rugo da gudu, "Oyoyo momsy." Ta rungume su tare da ƙarasawa cikin falon tana gaida mijin yar tata. Cikin tsokana ya ce, "Yau amare ne a gidan namu?" Murmushin ƙarfin hali ta kawai ta ce, "I wallahi. Ya aiki, ya kwana biyu?" Ya ce, "Alhamdulillahi. Hope kin ga antin taki?" Ita na zuwa. Bata ma gama rufe baki ba an ta shigo da tire. Ta ajiye sannan ta shimfiɗa darduma a ƙasa tare da musu abincin. Tare da ajiye plate ta ce, "To ku sako mu ci abincin a nan yau tun da ga sister na." Ta ce, "No, ita ta ƙoshi." An ta ce, "Is your favorite fa, sis. Tuwon shinkafa miyar ɗanyen kuɓewa. Oya, ki sako ki ci abinci." Kowa na cin abincin amma ita tsakura kawai take yi. Duk zuciyarta ba daɗi. Sallamar mai aikin Anti Zaliha ta ji, ta ce, "Lafiya, Bilki?" Ta ce, "Ana sallama da mai gidan ne." Cikin sauri ya ce, "Okay, ina zuwa." Tare da wanke hannun shi ya miƙe fita. Bai fi minti 2 ba ya dawo cikin ɗakin jin sallamar da Safina ta yi bayan ta mijin yayarta shi ya ɗaga mata hankali. Sagir ta faɗa cikin kaɗuwa, duk ta firgice. Jikinta ya fara rawa, anti ta bi ta da kallon mamaki. To ita ta san wannan kuma? Kafin ta samu amsa mai gidan ya mai isan shigowa tare da nuna mai kujera. Duka da kan shi yayi tare da gaida Anti Zaliha, sannan da mijinta yake cewa wai ya zo tafiya da Safina ne. Cikin tsabar tsoro da rashin gaskiya ta ce, "Anti, yaron Alhaji ne babba." Anti dai jikinta ya yi mugun sanyi, duk ta rasa wani irin tunani za ta yi, sai da mai gidan ya ce, "Zaliha, ki zuba mai abincin mana kafin ita ma ta gama ko?" Duk tunaninta ya sauya, ta rasa ta ina za ta dafa. Ta ce, "Hope kana cin tuwo, don na ga baƙon namu bature ne." Cikin zolaya ya ce, "Haba, ai na fi son tuwo akan kowane abinci." Cikin minti 5 ya saki jiki yana ta kwasar tuwon shi, ita kuwa bayan loma biyu bata ƙara ko ɗaya ba tana tunani. Me ya kawo shi nan? Wa ma ya faɗa mai tana nan gidan? Ita kaɗai take tunaninta. Sai da ya cinye tuwon da an ta sanya mashi tas, sannan ya wanke hannu yana ta tambayar yaran sunansu. Suna faɗa mai anti ta ce, "Sister, wannan bebin namu gaskiya ya zo duniya sai mun rankwashe shi tunda ya hana min sister cin abin da take so." Da sauri ta sinne kanta cikin tsabar kunya da kuma tsoro. Wai wa ya faɗa ma anti tana da ciki? Ita da miji ko hannunta bai taɓa riƙewa ba, ta yaya za ta ce wai tana da ciki? Cikin rashin ta cewa ta ce, "Anti, bari mu tafi." Shi kam Sagir.
Duk inda tashin hankali yake ya shiga cikin shi tsundum ciki. Safina ke da ciki? Wato ta ba ma uncle kanta har ta samu ciki. Tashin hankali da ya tsinci kanshi a ciki baya faɗuwa. Har suka yi sallama da masu gidan, ya ce ta ba shi key ɗin motar da ta zo da shi. Cikin ɗaure fuska ta miƙa mai, ya karɓa suka fita. Ya shiga cikin mazaunin direba, ta buɗe gefen ta zauna ta ja motar yana mamaki. To shi a me ya zo? Abin da bata sani ba, bayan fitarta ya zo ɗakin nata ya samu bata nan, kuma ya ga ba mota ɗaya a cikin gidan. Sanin da ya yi mata, ko in ce a fahimtar da ya yi mata, ba ta da ƙawaye. Don bai taɓa ganin wata ƙawa ta zo da sunan wurinta ta zo ba. Ya lura ba ta da son mutane sosai. Shi yasa zuciyar shi ta bashi ta je gidan 'yar uwarta da ta taɓa zuwa ne lokacin da ya bi ta a baya daga shopping. Kuma yana isowa ya ga motarta, shi yasa ya kira direba ya ce ya tafi da tashi motar, sannan ya sa aka yi mai sallama da mai gidan. A rayuwata a masu ƙarfin hali ban taɓa ganin irin na Sagir ba. A zuciya ya fisgi motar tare da ɗaukar titi, ko kallonta bai yi ba, gaba ɗaya baya cikin hankalin shi. Ita ma ta ɗauke kanta tare da mayarwa gefen titi. A mamakinta kawai sai ta ga ya ɗauke wata hanyar daban ya nufi gida, ina kuma zai kai ta? Ta yi saurin kallon shi ta ce, "Ina za ka kai ni?" Bai ko kalle ta ba, ya kuma fuskar motar sai da ya je wata unguwa can da bata ko san ina ne ba kafin ya faka motar a ƙofar wani ɗan madaidaicin gida mai bala'in kyau da tsaruwa kamar na Turawa. Yawan mai gadi ya buɗe mashi. Ya sa kai cikin gidan ba tare da ya tsaya amsa gaisuwar mai gadin ba. Yana fakawa ya fito tare da ce mata, "Fito." Cikin ɗaure fuska ta ce, "Ni ba zan fita ba, ka ban key in tafi gidana." Cikin fushi ya fusgo ta tare da kulle ƙofar motar. Ya ce, "Shige mu je." Ta ce, "Ni fa ba inda za ni malam, ka bani key ɗin motar in tafi gida." Ya ɗaga kai za ta bata mai lokaci, cikin zafi ya ɗauke ta kamar wata baby. Tana dukan ƙirjin shi tare da cewa, "Ka sauke ni, bana son iskanci. Me ya haka wai?" Cikin fushi ya ce, "Ki min shiru ko ranki ya ɓaci yanzun nan." Mai gadi ya saki baki yana kallon ikon Allah. Wace ce wannan? Ko dai mai gida ya yi aure ne? Suna shiga cikin gida falon ya dire ta, ta bi falon da kallo cikin mamaki. Falon ya mugun haɗuwa, ya ji kuɗi kamar ana rayuwa a ciki. A hankali ta dawo da kallon ta gare shi yana mata kallon tuhuma. "Safina, ciki? Ciki fa? Jikin naki da nake tattalin shi kika mallaka ma wanda bai san darajar shi ba?" Cikin fushi da son kular da shi ta ce, "I, ya biya kuma aure aka ɗaura mana. Kamar yadda za ka yi naka auren, kai ma so ka bar ni nima in mori nawa auren." Cikin rawar jiki ya ƙarasa wurinta tare da cewa, "Please Safina, ki faɗa min cewa ba ki da ciki. Ki faɗa min baki mallaka mai jikinki ba, please." Cikin hasala da zafin kishin shi ta ce, "Na ba shi haramun ne ko ba shi ke da iko da ni ba? Look, you are getting married, so allow me to enjoy my life with my husband, please." Gaba ɗaya ya ruɗe cikin rashin madafa da kishin. Ga ƙirjin shi har zafi yake mashi idan ta kira mashi wai mijinta ba tare da ta sani ba. Cikin zafin shi ya riƙo ƙugunta ya manna ta da ƙirjin shi. Ta fara ɓamɓare hannun shi tana cewa, "Sagir, me haka kake yi? Ba na son iskanci. Idan ka saba rungumar wa'annan marasa kunyar 'yan matan naka, to ni ba irin su bace." Cikin shauki da kuma rawar jiki ya ce, "Na san ke daban ce. Kuma bambancin nake son in ji, da me kika fi sauran matan da har kika hana zuciyata sakewa? Me yasa kike min yawo da hankali da tunani na, Safina?" Yana matso da fuskar shi. Ta yi ƙarfin halin ja da baya, yana bin ta har ta manne da jikin bango. Ya bi ta tare da rufe ta da hannun shi. Duk ya hana ta koda wurin da za ta tsere ne, cikin idonta yake kallo. "Ki bar ni in gwada miki kalar iskancin da kika ce na ji, Safina. Ni ɗan iska ne, akan ki komai zan iya yi. Jikina na bani ke mallaki na ce. It's impossible ki haifa ma wani 'ya'ya." Cikin mayan son ta ɗora hannun shi akan mararta. Su duka sai da suka ji wani irin mugun shock. A hankali yake yawo da hannun shi akan cikinta. "Pretty, ciki na kawai zaki danna, zaki ɗauka. Baby na kawai zai shiga cikin mararki. Ni kaɗai zan mallaki komai naki. Ke tawa ce." A hankali yake sauke numfashi yana kallon cikin idonta. Still hannun shi na yawo akan cikinta. Cikin ɗan ƙarfin halin da ya rage mata, ta ture shi. Ta koma kan kujerar ta zauna. Tare da dafe kanta, ta janyo mayafinta ta ƙara rufe jikinta da kyau. Cikin sanyin jiki ya ƙarasa wajenta tare da ajiyar zuciya ya ce, "Safina, uncle ɗina na so in yi aure, amma kuma kin sani ba zan iya auren kowace mace ba, ke kaɗai nake son mu yi rayuwa tare. Idan ban same ki ba, ba zan iya zama da kowace mace ba. Ina son ki.
Ba zan iya ɓoye miki ba, ina buƙatar mace, amma ban ga wacce zan iya mallaka wa jikina ba sai ke kaɗai nake sha'awa Safina, ke kaɗai nake so. Tun ranar da na ɗora idona a kanki na rasa bacci mai daɗi a tare da ni. Ni kin san yadda nake ji kuwa a kanki? Wallahi duk abin da nake yi bana ganin kuskuren shi a kanki, komai daidai nake ganin shi. Ke kawai nake muradi, ke kaɗai ce burina. Idan na same ki na gama haɗa farin cikin rayuwata. Please Safina, ki kawo mana mafita. Ba zan iya rayuwa ba ki ba, please ki tausaya mani. Ta miƙe da sauri don ba ta da amsar da za ta bashi, kuma ya riƙo mayafinta. Bata shirya ba mayafin ya fita. Cikin kaɗuwa da ganin yadda ɗinkin jikinta ya wani kama ta. Ga dukiyar fulanin nan kamar su fito su yi magana, abin da ya fara firgita shi tun farkon ganinta da ya yi. Cikin jin kunya ta fara ƙoƙarin kare ƙirjinta, don duk yadda ta yi dressing sai komai nata ya bayyana, don tana da ƙirar da ake kira karuwan jiki. Idon shi har ya canza kala tsabar yadda ya ga ƙirar jikinta. Shi yasa dama ta sa mayafi mai kauri gudun faruwar hakan, don ta san yadda take ita. Gaba ɗaya Sagir ya yi losing control, ya fita a hayyacin shi. Kafin ta yi wani abu ya fusgo ta kan ƙirjin shi. Ya faɗa akan three-seater da ita. Cikin zafin nama da rawar jiki. Kafin ta yi wani yunƙuri ya cafke lips ɗinta ya fara tsotso cikin matsanancin rawar jiki da shauki. Gaba ɗaya ya gama sakar mata da kasala cikin jikinta, duk ya motsa lafiyar da ke jikinta. Kafin ta yi aune kawai ta ji yana ƙoƙarin zuge mata zip ɗin riga. Cikin tsoro da tunawa da hakan bai dace ba, haramun ne yake shirin aikatawa. Ta miƙe don bai da kuzari sam. Cikin wata irin murya ya ce, "No pretty, please don't leave me like this." Ta saurin gyara rigarta tana gode ma Allah da bai kai ga taɓa mata ƙirji ba. Duk sanda yake masu. Kafin ya dawo hayyacin shi, tuni ta fizgi gyalenta tare da key ɗinta ta yi waje da gudu. Shi kam Sagir yana faman jinyar kanshi don ta fama mai ciwon da ya daɗe yana wahalar da shi. Gashi ko abin da ya fi so bai samu ya ɗan rage zafi da su ba. Ki gode ma rigarki Safina yau. Ana kiran Magrib ta shiga cikin gidan tana fakawa, ta shige ta ji daɗi ba wanda ya ga shigowarta. Har ta faɗa ɗakin tana shiga cikin mutuwar jiki. Ta faɗa kan sofa tana tunanin moment ɗinsu da Sagir. Ajiyar zuciya ta yi, gaskiya Sagir ƙarshe ne. Ya iya rikita mace. Ya san ta kan romance. Yanzu ji yanda ya jefa ta cikin wani irin yanayi. Duk da ba wani abin kirki ya yi mata ba. Only kiss. Ina ga ya wuce hakan. Gaskiya da bata yi ƙarfin halin hana shi ba, idan ya ci gaba komai zai iya faruwa. Don ko yanzu da ƙyar ta iya ƙwatar kanta a wurin shi. Wai dama ita ma tana da buƙatar ɗa namiji har haka? Da ƙyar ta saita kanta sannan ta miƙe ta watsa ruwa kafin ta yi alwala ta yi sallar magarib. Ya yi kusan minti 30 yana juyi a wurin da ta bar shi. Ya ƙarasa tashi yana riƙe da cikin shi. Sai da ƙyar ya faɗa bathroom ɗin gidan ya saka ma kanshi shower kafin ya ɗan ji natsuwa. Ya yi alwala sannan ya fito, duk marar shi ta ɗaure. Ranar bai dawo gidan uncle nashi ba, a gidan hutawar shi ya kwana don har zazzaɓi rufe shi yayi. Safina kuwa ta daɗe ba ta yi bacci ba, tana ta leƙe ko za ta ga shigowar shi gidan, amma shiru har bacci ya ɗauke ta, ko abinci ba ta nema ba a daren. Da safe tana fitowa ba abin da take duba sai ƙofar ɗakin shi. Allah ya sa ba fushi ya kuma yi da ita ba irin na kwanaki. Har ta gama shirya tebur sannan su Al'amin suka fito tare da rungume ta. Suka haɗa baki wurin cewa, "Good morning, aunty." Ta ce, "Morning guys, how are you all?" Suka ce, "Fine." Ta ce, "That is very good." Kafin Minal ma ta fito cikin dabara bayan ta gaishe ta, ta ce, "Ban ga sauran mutanen gidan ba." Minal cikin zaƙuwa ta ce, "Aunty Nina na zuwa, bari in ga Daddy da Bros." Tana miƙewa Alhajin ya shigo. Kawai ta wuce ɗakin Sagir ta fito tare da cewa, "Bros baya gida fa." Cikin faɗuwar gaba ta ƙara ta fara tunani kadda bai dawo ba a jiya. Yanzu idan wani abu ya same shi fa? Har kowa ya gama karyawa ya bar tebul ɗin, da ƙyar ta lalubo natsuwarta ta ɗan yi nata breakfast ɗin sannan ta koma ɗakinta ta ɗauki wayarta tana tunanin ta kira shi ko a'a. Ta gwada dialing tana katsewa ba adadi, da ƙarshe dai ta daure ta danna har ya shiga. Ta yi saurin katsewa. A lokacin har ya fita ofis ya call ɗinta sai da ya murmushi. Sannan ya calling back tana wani gani. Ta yi saurin ɗauka kafin ma ya ce wani abu ta fara cewa, "Where are you? Ina ka kwana? Me kake nufi da kwana a waje?" Duka tare ta jero mai tambayar. Cikin jin daɗin yadda ta wani rufe shi da tambaya ya ce, "Madam, wannan irin tuhuma haka? Ke ce kika ja na kwana a wajen. Da kin tsaya kin dawo da ni da ba zan kwana a can ba. Ta yaya kike tunanin zan iya dawowa gida bayan kin gudu kin bar ni a yanayin da bai dace ba? Shi yasa na tsaya kawai na nema ma kaina natsuwa." Gabanta ya ce, "Wani ras kadda mace ya nema suka kwana."
Cikin kiɗimawa ta ce, "Ban gane ba, me kake nufi da hakan?" "Duk abin da zuciyarki ta faɗa miki, hakan nake nufi. Safina, kin san a yanayin da kika bar ni kuwa? Anyway, ina ofis, sai mun tashi zan dawo gida. Anything for me? Na ga an damu da rashin ganina a gidan, so zan dawo." Kit. Ta kashe wayar tare da dafe ƙirjinta, tana jin wani irin mugun son shi na ƙara shigarta. Tana tuna yadda ya birkice mata jiya. Amma yanzu kamar ba shi ba. Namiji kenan. Shi ba ruwan shi da wata aba wai kunya. Ita gashi ta san duk abin da suke yi bai dace ba, amma ya za ta yi? Zuciyarta ta fi ƙarfinta gaba ɗaya, ta kasa sarrafa natsuwarta. Kamar yadda ya ce, ita ma yanzu ji take yi kamar komai da ke faruwa daidai ne. Ba ta ganin haramcin hakan ko kaɗan. Soyayyar da take ji nashi gaba ɗaya ya sauya ta. Har gidan ya kasance ita kaɗai kamar kullum. Sannan ta rasa me ma za ta yi gidan. Ko ina masu aiki sun gyara, ita ma nata ɗakin ta kimtsa shi. Kawai ta samu kanta da miƙewa ta shige ɗakin shi ta fara gyarawa, duk da ba datti haka ta sauya mashi tsarin ɗakin duka. Ta cire bedsheet, ta buɗe sif ɗin shi, ta gyara mai ko ina, ta canza wani bedsheet ɗin da ta ciro a sif, ta ɗauko burner ta turare ko ina kafin ta feshe da room freshener. Ɗakin na fitar da wani irin ƙamshi mai kwantar da hankali. Har ta gama ta janyo ƙofar, sannan ta dawo falon tukunna. Kallo ta kunna kallo tana yi tana chat a waya, zuciyarta na tuhumar ta, me ta yi haka? Mijinta ne shi da za ta yi mai wannan aikin? Ni ma dai tambaya ta kenan Safina, kin zaƙe da yawa fa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma mi bari ke muku fatan alkhairi.
This.